Amfana da wannan tallafi na wannan ƙungiya ta MSS Academy, wani godiya za ka yi masu?
Na gode, Allah ya Allah saka.
Kai maraya ne? Ka taɓa amfana da wannan tallafi? To me za ka yi da wannan kaya da aka baka? Buɗe murya. Aliyu Haruna. Kai maraya ne? Kai maraya ne ko? To ga shi ka amfana da wannan tallafi na riga da wando. Me za ka yi da su? Sawa za ka yi. To wani godiya za ka yi ma wannan ƙungiya? Allah shi ma jagora. Kana makaranta? To wani kira za ka yi ga masu hali na su ci gaba da taimakawa? Ta mun gode. Muna son mu san sunanki. To Malama Talatu, gashi mun ganki a wannan makaranta ta MSS Academy. Ko me ya kawo ki?
Wallahi tallafi an ka ce mu zo mu ansa na marayu.
Kun taɓa amfana da wannan tallafi?
Gaskiya sai dai bana.
To wani godiya za ki yi ma wannan ƙungiya ta 'yan uwa musulmi?
Wallahi mun gode, Allah saka da alheri, kuma Allah ƙara ɗabbaƙa ga ƙungiya, mun ji daɗi wallahi. Allah ka rufe asiri.
To wani kira za ki yi ga masu hannu da shuni tun daga ƙungiyoyi irin wa'annan da kuma masu kuɗi?
Ubangiji Allah shi ba da wanda zai ɗauka ire-iren haka da kun ka ɗauka. Gaskiya ƙungiya ta yi kyau wallahi, kuma Allah in ana samun irin haka ai dai mu ba su maraici. Wallahi ba su maraici. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ka ɗabbaƙa ga ƙungiya.
Amin.
Allah ya rufe asiri.
Ta mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna son mu san da muke tattaunawa kai tsaye.
Sunana Yusuf Muhammad Multazam, Amir na MSS Gusau Area Council.
To Amir, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Ansawa.
Kuma muna addu'a Allah shi ba da lafiya bisa ga wannan ibtila'i, ya sa kuma ka fara jiki ce. Gashi mun ziyarce ku kuma mun ga yadda kuka raba kayayyaki na marayu da marasa ƙarfi. Muna son kan masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, aƙalla mutum nawa ne ya amfana da wannan tallafi?
Eh to alhamdulillah, gaskiya ko wannan lokaci da yake kowace shekara mana wannan program. Mun fara ne tun 2018 kuma gashi muna 2022. A kowace shekara muna ba aƙalla yaro 200 kayan sallah, marayu, wayanda muna zakulo su ne daga unguwanni daban-daban. In mun ka samu sunayensu, za mu samu lambar waya da adres nasu da komi, sai mu kira su nan a ba su wa'annan kayan. So wannan sallan ma an ba haye da mutum 100 kayan sallah, wanda wasu su ma har da ƙarshe turame mun ka rinka ɗauka ana ba su. Don kayan gaskiya alhamdulillah, ko wannan sallah dai duk da la'akari da irin yanayi da ake ciki, amma gaskiya an samu kaya gwargwado wanda kuma sun wadatu ga duk yaran da muka gayyato, har waɗanda ma ba mu gayyato ba, ba yaron da ya koma gida haka na hannu suke ba tare da ya samu kaya ba. Na'am.
To mai girma Amir, wani kira za ka yi ga wayannan marayu da marasa ƙarfi wanda suka amfana da wannan tallafi?
To alhamdulillahi, a koda yaushe kafin mu fara raba kaya muna masu uwayen wa'annan yaran nasiha cewa na farko dai su kula da tarbiyyansu, su sani haƙƙi ne Allah ya ɗora musu kuma ya ɗora mana na kula da tarbiyyar wa'annan yaran. Ko muna buƙatan ko da yaushe kiran da muke musu muna jawo hankalinsu da kayan da an ka ansa, duk abin da mutum ya samu to ya yi ƙoƙari ya amfani da shi. Kai ya je misali ya ga an bashi turmi wanda ba ɗinkakke ba ya je ya saye, ko kuma ya ga an bashi wasu kaya masu kyau ya ga ai shi ya za a iya samun kaya ka a ce mai ya yi daidai da ɗan ɗan wani ya je ya saye da su. Muna musu kira ko jan hankali da cewa duk kayan da ka samu, la'akari da kayan gaskiya alhamdulillah kaya ne waɗanda kowa ni da kai duk muna iya sa su. So muna musu kira ga cewa su yi ƙoƙari su sa su yi amfani da waɗannan kayan ba tare da sun sarrafar da su ba, sun samu low quality ɗin waɗannan kayayyakin.
Wannan program ɗin ya tsaya a marayu ne kawai ko kun faɗaɗa shi zuwa wani?
Eh, Gaskiya ba marayu ba kawai. Akwai har masu ƙaramin ƙarfi, less privilege kenan, su ma muna gayyatan su mu ba su kayayyaki. Wanda cikin wannan azumin wannan shine kira na biyu, gayyata ta biyu ga marayu da kuma masu ƙananan ƙaramin ƙarfi. Wanda na farko abin da mun yi, mun samar da abinci, kayan abinci ne, taliya, Indomie, shinkafa, makaroni, shuga, dabino da sauran abubuwa dai mun haɗa ko mun rarraba wa mutane da yawa, wanda ina ga mutum kusan 50 da wani abu sun amfana da waɗannan kayan. Sai wannan kira na biyu da mun kai, shi kuma kayan sallah ne mun ka kira yaran mun ka ba su. Wannan shi ne.
To, ƙarshe wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni na su yi koyi da irin waɗannan ƙungiyoyi da kuma ɗaiɗaikun al'umma?
Alhamdulillah, a koda yaushe muna ta jan hankali ga 'yan uwa musulmai, la'akari da mutane ga sunan a koda yaushe 'yan gudun hijira ne, marayu ne, ga sunan ko ina suna ta yawo. Ba dole ba ne sai ka abun nan sai ka ba mu. Duk lokacin da kake da wata gudunmuwa da za ka taimaka wa marayu, kana iya kiran mu ka ce za ka zo ka ba da kaya da kanka. So gaban mu, gaban su wa'annan yaran, ka raba abunka, mu abun alfahari ne gare mu, saboda a koda yaushe mu muna ƙoƙari mu haɗa 'yan kuɗaɗe a samar da wasu abubuwa waɗanda za a taimaka ma marayu da kuma waɗanda ke da ƙaramin ƙarfi. Saboda haka muna kira ga al'umma baki ɗai, kakka ce dole sai kana da kuɗi ga akawun ɗinka he da miliyan 2 ko miliyan 5 za ka iya taimako. Ko naira 100 hake da su, kana iya taimaka ma wani wanda misali ka san ka yi shi ƙarfi. Kakka ce ko da yaushe ai ba kai kuɗin wani ba, ya za a yi kai abin nan. Duk wannan abubuwan shi ka tawayar da mu. Da a ce misali kowa ya rinka kula da waɗanda yake ya ƙarfi cikin unguwarsu, ya ɗan yi wani abu na taimakawa da ɗinkin sallah ga su waɗannan yaran, ko kuma ɗan abincin da za su ci na ko rana guda ne, to wallahi za ga an samu sauƙi kuma an rage. Wanda al'umman mu a halin yanzu wallahi ana buƙatar taimako. Wani za ka ga irin abun nan wurare da ake ba da kunu da shinkafa da abubuwa, nan ne yaka zuwa ya buɗe bakin shi. To da ya buɗe bakin shi kenan daɗa maganan wai sahur, shi bai da abun da wallahi zai ci na sahur. So yana da kyau yan uwa musulmai, don Allah kowa ya ta ƙoƙari aiki na taimako, ka a ce wai sai gwamnati. In ka ce sai gwamnati, to ko da yaushe fa za a yi ta abun nan, nauyi ya mu gwamnati yawa, tana iya ƙoƙarin ta, Allah ya saka masu da alkhairi. Amma yana da kyau mu ma ɗaiɗai ko mu ta taimakawa ko da yaushe, abinci ne, sutura ne, da menene, duk abin da muke da shi na taimako mu taimaka ma yan uwanmu. Duk wanda Allah ya taimaki, duk wanda ya taimaki wani, to wallahi Allah zai taimake shi. Kuma duniyar nan ba matabbata ba ce, yau ko gobe za mu zama mun mutu mun bar ɗayan mu, su ma sun zama marayu. To in haɓu mu taimaki ɗayan wasu ba, to wallahi Allah bai kawo waɗanda za su taimaki ɗayan mu. Saboda haka yana da kyau yan uwa kowa ya ƙoƙari ya iyaka ƙoƙarin shi ne da za a yi ya kubatar da kanshi daga wuta da kuma iyalan shi. Da fatan Allah ya taimake mu.
To, muna godiya. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amira, muna maki barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Gashi mun zo mun ganan ma idanunmu irin tallafin da kuka saba bayarwa shekara da shekaru. Aƙalla maraya nawa ne ya amfana da wannan tallafi a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamin, kamar yadda ka ce, mun raba kayan sallah ga marayu. To, kamin raba kayan sallah ga marayu cikin azumi, wani memba ɗinmu na MSS, acting secretary, ya zama active member a MSS ɗin shi can lokacin da yana secondary school ɗin shi. To sai ya yi mobilizing funds, sai aka kawo aka raba ma marayu a madara, abincin azumi, aka ba su tallafi, shinkafa, madara, shuga da dai da taliya, haka aka raba ma. A lokacin ina sa ran yaro ya kai kusan 50 waɗanda suka samu wannan tallafi. Sannan kuma yanzu kamar yadda ka ce an yi raba kayan sallah, akalla ina sa ran yanzu za a samu 85 to 100 zuwa 120 wayanda orphans ɗin da suka samu, maza da mata. Sannan kuma insha Allah still akwai wani ɗan tallafi, don akwai ɗinkin da muka kai wanda yake muna sa ran za mu samu akalla kamar na yaro 20 nan gaba. Ba a ƙara ɗinki ba, kuma ganin lokaci ya matse, sai samu ce to bari mu raba abin da annan, in ya so daga baya sai a sake raba, a sake kira member, tunda muna da registered members ɗin. A program ɗin marayu na MSS kashi biyu ne. Ana kiran shi plan A da plan B. Plan A shine wanda ake zuwa kamar active MSS na secondary schools across the state. Suna contributing kuɗi, suna contributing sabulai da tufahi. Kamar yanzu rigar da kake sawa, ai kila sai ka ji ta ishe ka. By the time da za a ba wani, sai ya ganta as brand as new. So saboda haka ana encouraging din brotherhood a MSS at state. To kuma shine sai a haɗa kayan, sai a rarraba, a kira marayu waɗanda ba su da, waɗanda suke under plan B. Plan A ɗinmu kuma Su ne waɗanda muke da yaro 35 a secondary school. Secondary school ɗin ma ba private ba, public ba, private. Abinda ke faruwa, za a je a samu proprietor na makaranta, sai mu yi mishi bayani dai da sauransu, irin kasan ladar da a tattare da tallafa ma maraya. To sai su ɗauke muna kuɗin registration, amma mu muke ba da tuition, I mean, mu muke ba da uniform, books, duk wani abin da zai yi complemented ɗin karatun yara muna bayarwa. Sannan kuma a our own level still muna ƙoƙari mu ga an aje ɗalibai makarantun na inda is a trekkable distance, ba sai an nemi transportation ba, because in an ce za a nemi transportation, to akwai matsala, is another issue. So these are some of the, ya haƙuri ina haɗa Wayanda su ne kaɗan daga cikin program ɗin da muke yi a MSS.
Ba matsala.
Saboda haka zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga masu kuɗi, individual, su taho mu haɗa hannu mu shiga aljanna tare. Zan yi amfani da wannan dama in jaddada ma patrons ɗinmu, kamar Zainab Nuhu tana ba mu support, tana encouraging ɗinmu ƙwarai da gaske, kamar Jarumin Gusau yana encouraging ɗinmu ƙwarai da gaske, da duk mun ka taho, Maji Daɗi da ire-iren su, da Lukman Maji Daɗi, idan mun taya mun ce musu ga kokon baran mu, sukan yi respond positively. Lawali Lala ƙwarai da gaske shine wanda ya fara asasa wannan ma kayan sallah, because shi ya fara shekara 3, 4 baya, ya ba mu kayan yaro 100. To daga nan ne kuma sai aka shiga mobilization, kuma insha Allah duk shekara yana taimakawa.
To mun mance ba mu tambayi sunan ke ba, saboda masu kallon mu da sauran mu san da muke tattaunawa.
Sunana Aisha Abdullahi.
To abu na ƙarshe shine, yanzu wannan shiri da kuke yi, an yi shekara ɗaya, shekara 2, kusan zan iya cewa an ɗauki tsawon lokaci ana yi. Shin menene ya jawo hankalinku na yin wannan program ɗin?
Abin da ya jawo mu hankalin mu yana ɗaya daga cikin kamar tsare-tsare. Kaga MSS, Muslim Student Society, amma ga muna ɗauka na ɗalibai ne kawai, amma gaskiya kamar neman ilimi ne, aka san ana neman ilimi tun daga haihuwarka har inda ka koma ma Ubangijinka. To haka MSS tana programs da yawa. Kaga muna abin nan, refresher course, waɗanda za a haɗa 'yan SS3, a yi musu coaching thoroughly yadda za su rubuta exam ne ko da WAEC ɗinsu. Ana SHECOM, wanda yake advanced high institutions ne, su ma ana gathering ɗinsu, ana leadership training, ana akwai programs da yawa. To abin da ya jawo mu, akwai MSTP, Muslim Sisters Program, inda ake tara mata ana koya musu sana'o'i, mace da ta kasance tana dogaro da kanta. To abin da ya jawo mu muka yi wannan, saboda hadisin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taimaka maraya, da shi da shi suna haka. To muna kwaɗayin wannan mu kasance a haka ɗin. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka assasa wannan program ɗin. Sannan ina faɗa maka, duk jihar Zamfara, kai duk Najeriya in mata mahaukaci, babu inda suke orphans and less privileged program. Wannan na marayu mu kaɗai ne Gusau area ne.
To muna godiya bisa ga lokacin ki da kinka ba mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To muna son mu san sunanka.
To sunana Shehu Estudu Gusau. Kuma ina matsayin former amir na MSS, Muslim Student Society, Gusau Area Council.
To kas
Sannan kuma ni ne coordinator na wannan program na Orphans and Less Privileged Committee. So da yake kashi biyu ne, akwai plan A wanda ke kula da scholarship, akwai kuma plan B wanda ke kula da marayu da kuma hidima da hidimta musu. To wannan gefen na kula da hidima da welfare su marayu din shine wanda nake jagoranta.
To yau gashi Allah ya kaddara kun raba wannan kayayyaki ga marayu da kuma marasa ƙarfi.
Na'am.
Shi menene tunaninku na da kuka yi wannan nazari na tallafa ma marasa ƙarfi da kuma marayu?
Na'am. So kamar yadda yake wajibi ga dukkanin musulmi mai imani ya kula da marayu, kamar da wani malami yake cewa dukkanin gidan da ke da wadata ko rufin asiri wanda ba a samu maraya ko ɗaya a ciki ba, to wannan gidan yana da nakasu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni da wanda ke hidimta ma maraya ka hataini fil janna, sai nuna wa'anga yatsun guda biyu cewa kamar za su yi maƙwabtaka a cikin aljanna, saboda muhimmancin da aka maraya. So kuma tunaninmu ya zo lokacin muna kula da gidan marayu na gwamnati tsawon shekaru, tarbiyyar su da kula da karatunsu da al'amura baki ɗai, wanda kusan da mu da gwamnati kamar muna hannun riga ne, ko in ce kusan tare ake ana aikin.
So daga baya ne muka ga tunanin akwai marayu cikin gari da yawa waɗanda wata ran ma sun yi na gwamnati zama cikin hali na ha'ula'i. Shi yasa muka zagaya cikin gari ta kowane saƙo muka lalabo waɗannan marayu, wanda da kanmu muke zuwa mu diba mu ɗauko enrollment ɗinsu, wanda gaskiya muna da su da yawan gaske. Kuma cikin ƙaddarta Allah subhanahu wataala, tun da aka fara wannan shiri kusan abubuwa ci gaba ɗaya ake samu.
To kasancewa irin waɗannan ayyukan suna buƙatar kuɗi.
Na'am.
Kaga duk kama daga kayan da ake yi ko kuma kayan da ake ɗinka da sauransu.
Na'am.
Shin ina kuke samun wayannan kuɗaɗe wanda kuke gabatar da wannan tallafi?
Na'am.
Wannan ba shekara ɗaya ba shekara biyu, kun ɗauki tsawon lokaci kuna yin shi.
So kusan zan ce farko dai ƙarfafawa ce tsakaninmu da junanmu, wanda shi da yawa aikin alkhairi idan kana son Allah ya taimake ka a cikin shi, so ka fara kai kanka me ka fara yi. So da yawan mu muna contribution, ko in ce muna haɗa 'yan kuɗaɗe tsawon lokaci tsakaninmu. Wasu muna sayan yadiddika da wasu turame wanda muke ganin mu aje saboda yin wannan. Tun muna yin haka har muka samu wasu wayanda suke masu hali wanda suke taimaka mana. Akwai babanmu Alhaji Lawali Lala wanda ke da Lala Group of Schools. Kusan shekarar bara ya muna kayan marayu kusan 50 maza 50 mata na sallah. Su wannan mutane suna da cikin masu ƙarfafa mana. Akwai mai APGA, Alhaji Sani Shinkafi, shi ma Allah ya saka mashi da alkhairi. Kusan ina ganin shekarar bara ya ba mu kusan turame kusan 50 ina ganin na mata. Sannan kuma muna tare da shi kusan duk abubuwan da ake muna gaya mashi, ya san inda muke, ya san inda muka tsaya. Akwai Alhaji Ja'o, shi ma yana taimaka mana da kuɗi. Akwai mutane da yawa wayanda wasan lokaci ba zai ba mu ba mu jero su, suna taimaka mana da kuɗaɗe, wasu da turame, wasu kuma suna diban me muka tsara su ga cewa me za su iya dokewa. Shirye-shirye na marayun suna da yawa. Akwai gehen da ya shahi karatu, scholarship. Dukkanin marayun da a gare mu private school muke kai su, babu wanda muka kai public school, kuma muke taking responsibility. Wannan wani alaka ce tsakaninmu da private schools. Wannan kuma na welfare, kusan duk ƙarshen kowane wata muna tara su, abinda Allah ta'ala ya hore mana sai mu ba su, na abinci ne, na sutura ne da sauransu. Kuma wannan muna samu su ne daga wasu yawanci ɗaliban makarantu, domin mu sanya musu wannan tausan na maraya. Sai mu zagaya mu ce to akwai ziyarar marayunku na garin Gusau wanda zai kasance ƙarshen watan nan. In muka je PPIP, wani program da muke zagaya secondary school, to na zagaya yara sun samu tausayi, sai kowa kullu, wani ya ce ga omo, wani ya ce ga kala kaza, wani ya ce ga kuɗi. Wannan kayan mun ka tara su, sai mu kira marayun, mu kira ɗaliban, sai mu haɗu wuri guda. Sai mun so su ɗaliban su ɗauki kayan su ba marayun a gaggaisa. Wasu ma sai an haɗu sai ga ai wani ma ashe abukiya, ashe wancan ma abukiya ta ce, ashe wancan ma abin rasu, eh wallahi. To wannan spirit din na ƙoƙarin sanya musu tausayin maraya, yana in ta saba hidima ga maraya, ko aure ta yi, wallahi mijinta ko bai yi niyyar yi ba sai ta lura da shi. Ya kamata a ce ka tausaya masu wanci ko ka tausaya ma marayun makwabtan mu, ga ɗayan wani makwabcin ka sun rasu. To wannan spirit din na ƙoƙarin hajja a mutane su san muhimmancin maraya, su taimaka ma marayu, yana ɗaya daga cikin tasirin wannan program. Wallahi wata ran idan muka haɗu sai ka isko har kuka ake in za a rabuwa da juna tsakanin su marayun da ɗaliban. So kaga alhamdulillah, sai dai mu ce muna gode ma Allah. Kusan sai ka ga duk shekara yanzu nan wurin da aka zo sai muka ga kayan kamar Allah ya ƙara ma kayan albarka. Muna ganin mun ce za mu raba set 100 na maza da mata, amma ko da aka zo sai muka ga kayan zaguwa ɗaya muka muna bayawa, kuma muna waiwa sai mu ji an ce kowa ya samu. To kaga wani al'amari ne na Allah wanda muna ganin mu muna da ƙarancin su, muna raba 200 300, muna ganin wagga shekara saboda yanayin abu muna da 100. To amma kuma sai gashi kun buɗe jikunan mu muka zaga, saboda ana ɗiɗɗinkawa ne ana ajewa, sai mu ga buɗawa muka muna bayarwa, kuma Allah na ƙara ma abu albarka. Wannan shi.
To muna godiya.
So Allah ya saka da alkhairi. Allah.